Ina 'yan mata masu sha'awa ado da kwalliya, mata 'yan kwalisa. Ku yi maza maza ku garzayo shagon ASD Alhaji Suleiman Dan Dauda domin samun kayayyaki na cancare ado da kwalliya. A ASD Alhaji Suleiman Dan Dauda za ku samu kayayyaki na cancare ado da kwalliya kamar su sarƙa, awarwaro, dan kunne, duk muna ba da su a farashin sari, farashi mai sauƙi irin na Dubai, India da China. Za ku samu sarƙoƙi da ɗan kunnaye irin na su zinare da azurfa. A Alhaji Suleiman Ɗan Dauda akwai ɗan kunne, sarƙoƙi da agoguna na mata da na maza domin cancara ado. Muna ba da sarin sarƙoƙi, ɗan kunnaye da kuma agoguna akan farashi mai sauƙi. Idan kuka zo shagon Alhaji Suleiman Ɗan Dauda za ku samu dukkanin abin da kuke buƙata akan farashi mai sauƙi. Duk za ku same su a shagon Alhaji Suleiman Ɗan Dauda. Yana nan a kasuwar Sabon Gari wacce take cikin garin Kano. Shago mai lamba L312. Muna maraba da masu siyan ɗaiɗai ko sari waɗanda suke cikin ƙasa da ma na kewaye. Domin neman ƙarin bayani za ku same mu a lambobin waya kamar haka: 080 69 62 40 20 ko kuma 081 30 09 70 35 ko kuma 080 63 35 46 02. Sai kun zo.
Khadija, ni da ke wanda ya fasa. Allah ya tsine mai albarka. Ya duk shekarun nan na wani a shirye nake mu tafi da kowaye. Mu zuba tonon asirin juna, kashe-kashen da kika yi da na yi dukkan shi a tona aji. Mu je gidan rediyo mu yaɗa. Mu shiga masallaci a sa loudspeaker a yaɗa don me ci.
In ce dai kin taho min da abu.
Amma na taho miki da wiwi, na kawo miki tomtom, sannan da uwa uba koda.
To amma dai ai kin iya kunu ko?
Ni haka aka yi kunu.
Ni idan na ga an yi mari firgicewa nake, hanta ciki na kaɗa take, ba na son mari ne.
Eh wallahi malam, ni ka gani a kusa da makara ko?
Na gaya miki, kar ki ƙara shiga tsakanina da ɗan uwana.
Ai ko da yake dan uwanki ba zai hana in na ga abin da zai cutar da shi in dakatar ba. Ismail, ni zaka mara?
An mare ko za ki rama ne?
Idan abin da ya faru a baya ya sake faruwa, in kaga ka sake shiga, ka shiga cikin gidan nan, wallahi sai dai in babu raina.
Idan wa'azi za ka yi, ka ɗauki lasifika idan an idar da sallah a masallaci kai wa'azi ka kowa ya ji, kowa ya ji amfana yawwa.
Wani tsakani da Allah ki daina min irin wannan abu, ki daina min shishigi a harkar gidan mijina. Ke ma ba miki shishigi a gidan mijinki. Kamar ni ba mahaifiyarki ba ce?
Babu abin da kika isa ki wani a yi min ba.
Ke da Allah dakata. Yaushe za ki zo da hankali na da komai, da ilimi na da nutsuwata da komai, ki riƙa zuwa min da soki burutsu irin wannan zancen naki wanda babu kai babu gindi a ciki, kuma sannan ki ce irin wannan zantutukan su ne zan ɗauka?
Na sai yar hauce cikakkiya lamba ɗaya.
Yanzu ke duk wannan abin da yake kin kasa ganewa?
Ɗabi'ar zuci, ɗabi'ar zuci, ɗabi'ar zuci, ɗabi'ar zuci, ɗabi'ar zuci.
Haƙuri ta ɗabi'ar zuci akwai
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mariya! Mariya!
Na'am.
Mariya!
Na'am mai gida, ya aka yi?
Magaji, lafiya ko kana cikin rana kamar tsohon makaho?
Na san ki da alƙawari da riƙon amana. Ki taimaka ki fito min da kuɗin gadon marayu ne.
Magaji, wani irin kuɗi? Ko dai aljanu sun shafe gare da ka shiga ban ɗaki ban sani ba.
In Allah ki taimaka, kuɗin nan ba kuɗi na ba ne. Akan kuɗin nan za a iya tura ni umara in je in ci gabza.
Ni da yanzu nan nace ka bani kuɗin cefa ne kace babu? Kuma ka zo ka ce min kuɗin ka ya faɗi?
Na san ki da alƙawari da riƙon amana.
Ni fa ban gane ba. Kace min baka da kuɗi. Kuma yanzu ka zo kana tambaya ta kuɗi?
Wallahi ƙarya nake, akwai kuɗin marayu.
To ni dai kan ban gansu ba. Ban gansu ba magaji.
Kuma dan Allah babu wanda ya shiga ne?
Eh to, wasu yara kam sun shigo neman buta a nan. Yanzu nan suka fita.
Wasu yara kuma? Yara? Anya ba yaran Mandela ba ne kuwa?
Ɗabi'ar zuci.
Wa alaikum salam. Sai na ja. Sai yanzu kira daga makaranta, ina kika tsaya? Ba magana nake miki ba?
Wallahi anti, daga gidan ƙawata nake, Khadija.
Kifi ya gajar koma shirin
Je gidan ƙawarki Khadija.
Ai ni zuwan ma alkhairi ya zame wa anti.
Alkhairi kuma? To Allah ya sa da kuɗi kika samu. Shi magana mai ta kuɗi ce. Me ya faru?
Anti, kin da alkhairi.
Naja, wannan hoton waye?
Anti, wallahi Mansur ne mijin Khadija.
Mijin ƙawarki Khadija. To. Me zaki da shi?
Anti, wallahi son shi nake.
Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kika ji yayin zamani kina son shi. Naja, kai kake irin duk irin abubuwan da nake kukkullawa yanzu ke ma halina zaki ɗauka?
Anti, to idan ban koyi halinki ba, halin wa zan koya?
Oh, ikon Allah.
Anti, kuma wallahi bayan nan dan wanka ne ga kuɗi.
Alhamdulillah, ni dai magana ce ta kuɗi. An gama. Ki ma sa a ranki kin samu mijin ƙawarki kin gama.
Dan Allah.
Ah! Ta! Kuɗi ba kika ce? Ina za mu sake? Ai ba zai yiwu ba.
Dan Allah anti.
Ah, duk wani ƙulle-ƙullen da na san zan yi zaki da na san wanda zan yi zaki same shi zan yi, ki kwantar da hankalinki.
Wallahi anti, har na ji daɗi.
Ki kwantar da hankalinki. Ba dai kin ce yana da ƙarafa ba? Insha Allah sai kin mallake shi cikin ruwan sanyi. Kar ki damu, da muka iya ƙulle-ƙulle sai fa kin aure shi.
Allah ya sa anti.
Hajara, inda yau Talatu ce za ta yi aure shi. Kuɗin nan da na baki ajiya, sai ki ɗauki ₦1,500 ki bata ta mana cefanen abincin da za mu ci.
Haba malam, 1,500 ai ta yi yawa. Me za a siya hannu 1,500? Ba ta dai 1,000.
Haba Hajara, ya za a yi 1,000 ta isa cefanen cikin gidan nan tsakani da Allah da Annabi? Ki duba fa ki ga yadda komai yake da tsada na kayan miya. Gaskiya 1,000 ba za ta isa cefane ba.
Sai dai ki ce dai ke ce ba za ki iya cancana ba, amma ke kanki kin riga kin sani inda nake cancana kuɗi a gidan nan kuma in yi abincin mai kyau lafiyayye. Saboda haka sai dai kawai ki ce kina neman abin da za ki ɗan zuba a dashi.
Babu wani magana da zuba na dashi ko wata tashin tashina. Ni abin da nake gani, ke Hajara, idan za ki cefane a gidan nan, nawa kike ɗiba a cikin kuɗinki?
Malam, ni diyan da ta kama ɗauka nake yi. Wani zubin ma ni 700 nake ɗauka, kuma in yi abincin lafiyayye, kai kanka ka sani.
To ke Talatuwa, me zai hana ki karɓi 1,500 ɗin ya so ke ma ki cancana? Tunda hali ne na a cancana ɗin halin da ake cikin su.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me ya faru? Lafiya?
Ba.
Eh.
Me yake faruwa ne ki sa mutane a gaba kina kuka?
Tsoro ne ce waye in taho gida.
Koro ki. Ke, dakata. Ba na son sha'anin banza, sha'anin wofi. Mahaukaci ne shi haka kawai da zai koro ki. Ki gaya min abin da ya faru kika fito yanzu. Ba magana nake miki ba?
To me kika yi masa?
Mansur.
Na?
Na kira ka ne ina so in gaya maka wata gaskiya ne akan matarka Khadija.
Wannan wace iri gaskiya ce kuwa?
Matarka Khadija ta jima tana cin amanarka. Ina son in gaya maka, amma ina tsoron kada in gaya maka ka gaya mata zumuncin mu ya wargaze.
Ina sauraron ki. Ki min bayani yadda zan fuskanci me yake so ki gaya min.
Matarka tana tare da tsohon saurayinta, har yanzu suna soyayya.
Dakata, dakata Najatu. Matata Khadija ba za ta taɓa aikata irin wannan kuskure da kike gaya min ba.
Daga nan kuma ya rufe ni da duka.
Duka, duka, ki ji baƙin shege. Zai ci ubansa zai zo isame ni. Wallahi sai ya sanya da ki ɗan dangi. Haka kurmi ban da kike ba i zauna idan la ilaha illallahu.
Wallahi malam ina da ja akan wannan magana. Haka kullum ba abin da ta yi mishi kawai sai zai rufe ta da duka sai ka ce wata yarsa.
Wai ni me isa Talatu kike min haka ne? Wai me isa kike min haka ne? Ba dama abu ya fito ta ga tsatsona sai kin nuna cewar ba kya ƙauna ta, ba kya ƙauna a ƴaƴana. Yanzu dai kina ga inda zai la'anta mata fuska.
Ai wallahi Mahmud ko ta ba ban ji labarin cewa yana shan ta ba, balle a ce ya je yayi shaye-shaye ya zo ya rufe ta da duka.
Ina jin ya fara bana.
Ni da abin da nake so da ku ya jira. Kan sake jin bakin ku akan kayansu. Kan wata ta ƙara cewa abin da ya shafi ƴata ne da sirikina. Don haka ban yadda mata na su shiga su yi hukunci a ciki. Ke Zainab, ki gaya min abin da ya faru. Domin wannan abin da kika faɗa mahaukaci ma ban yarda da shi. Na san halin Mahmud da gaske. Na kuma san halinki. Abin da zan iya gamsuwa da shi shi za ki gaya min. Idan kika gaya min magana yanzu ta ƙarya na bin gida na ji gaskiyar abin da ya faru. Wallahi sai kin ci ubanki a cikin gidan.
Ɗabi'ar zuciya aikinta da
Gaya min abin da ya faru na ce.
Ƙarshen mafita mai kyau bijirewa ruɗinta.
Gaya min na ce.
Shikenan. Tunda ka ce ƙarya nake. A hankali gaskiya za ta fito a.
Ya isa, ya isa. Ki dakata da wannan mummunan zantukan da kike faɗa.
Daman na san idan na gaya maka ba za ka yarda ba. Saboda an riga an gama da kai. An riga an juya maka tunaninka.
Dakata, dakata. Ban da lokacin sauraron wannan maganganun naki.
Mansur, ka bi rayuwarka a hankali. Domin na ga Khadija ta fara yi maka asiri, kuma da alamun aikin ya fara ci.
Ɗabi'ar zuci, ɗabi'ar zuci, ɗabi'ar zuci.
AMI Multi Trading ke yi muku maraba da shigowar watan azumin Ramadana. Ina amarya da uwar gida masu buƙatar cancare ado da kwalliya na 'yan kwalisa domin burge mai gida. Ku yi maza maza ku garzayo AMI Multi Trading domin samun ƙayatattun kaya wanda mai gida zai na miki kallon hurul aini. Kada ki bari a barki a baya. Ki maza maza ki garzayo shagonmu na AMI Multi Trading da ke kasuwar Sabon Gari. Shago mai lamba PBH 11 Iba Road by Market da ke kasuwar Sabon Gari Kano, Najeriya. Domin kwalkwalewa da cancarewar ado, ki maza maza ki garzayo AMI Multi Trading. A AMI Multi Trading za ku samu lesuna masu quality, za ku samu cordless mai quality, za ku samu chiffon satin mai quality. AMI Multi Trading shagon ku ne za ku samu dukkanin kayan buƙata na sanyawa domin cancare ado da kwalliya. Ga masu buƙatar ɗaiɗai ko sari, za ku iya ziyartar mu a shagon mu na AMI Multi Trading da ke kasuwar Sabon Gari Ibarot by Market, shago mai lamba PBH 11.
Ko kuma ku tuntuɓe mu a lambobin waya kamar haka: 07061614132 ko kuma 09060305949. Mun gode.
Mahmud, abinda matarka ta faɗa ta ce ka ce za ka ƙara aure. A kan wannan dalilin ƙara auren ne ta baka shawara, kai kuma ka dake ta. Haka ne ka doke ta?
Eh, a'a. Abba, ai haƙuri.
Ka yi kuskure ba? Zainab, ni ba jahili ba. Ko dai ban san komai a shari'a ba. To amma ni ba balidi ba ne wanda bai san komai mai shari'a ta ce ba. La yas'alu rajulu amma daraba imra'atu. Ba a tambayar mutum akan wani dalili ne isa idan matarsa, na san wannan. Idan kika yi ƙoƙari kan zaki zubar da mutuncin da yake cikin gidan nan, zaki zubar da martabata. Wallahi zan yi ƙoƙari in yi watsi da ke ba ni baki. Saboda ban san Allah zai bani ke ba in bani ki. Kuma ba ke kaɗai na haifa ba, ballantana ki ce ke kaɗai na haifa wacce zan kalla in ji daɗi a cikin idanu. Wannan da kike gani Mahmud, matsayinsa a tare da ke a wajen Allah ya fi na uwarki da ake kusa da ke. Ya fi nawa da ake magana. Mu mun san hannun riga tsakanin mu da ke. Tunda kin kai matsayi mun sallame ki mun aure da ke, to mun san hannun riga ke mu da ke. Saboda ka baki da wata turba da zaki bi ki tafi ki aljanna in ba wannan ba. Wannan shine karo na farko da kika zo min gidana da sunan yaji. Kar ki saki ki sake zuwa gidana da sunan yaji na biyu. Kin ji abin da na gaya miki? Tashi ki tafi gida. Tashi ki tafi gida. Mahmud, ka yi haƙuri insha Allah. Zan zo gidan naka ko kuma kai ka zo nan kaji? Da ya tayi ka.
Ɗabi'ar zuci, a ɗabi'ar zuci, Ɗabi'ar zuci.
Me yake tafarki?
Zai fita sai yadda kuɗinsa a hanyar bayi. Na tsinci kuɗinsa na ɗauka. To malam, idan na ci wayannan kuɗin na ci halal?
Tsakani da Allah, tsakani da Allah. Shi ba a ce ya hana ki kuɗin cefane ba, don ba a sharɗanta ya azabtar da ke da yunwa ba. Amma kuma ba a amince ki sata masa kuɗinsa ba. Kuma sannan ita tsuntuwa ba halali ba ce. An taɓa samun sau ɗaya. Wata rana Hindu, Allah ya yarda da ita, matar Abu Sufyan, Allah ya yarda da shi, ta taɓa kawo fatawa kwatankwacin irin wa'annan wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam akan mijinta yana matse ta wajen bata kuɗin abinci wanda zai ishe ta da ita da iyalinta. To Annabi sallallahu alaihi wasallam bai mata izinin kan cewa ta kwashe kuɗinsa ga baki ɗaya ba, bai mata izinin ta yi masa sata ba. Sannan kuma ita tsuntuwa a addinin musulunci ba halal bace, ballantana kuma tsuntuwa a cikin gida. Amma wannan kuɗi ba za ki ci su ba, sai dai amma idan mijin nan naki yana kusa ba a nesa yake ba, kuma za ki iya kira mun shi yanzu, to zan fi so a ce ki kira mun shi, ga ni ga ki gashi, in yi muku hukuncin da zan yi.
To shi kenan malam, bari in kira wasu.
Ɗabi'ar zuci, ɗabi'ar zuci, ɗabi'ar zuci, ɗabi'ar zuci, ɗabi'ar zuci.
Zainab.
Na'am.
Ki yi haƙuri. Ban san kina da zafin kishi ba irin haka wallahi.
Babu damuwa Mahmud, kar ka damu. Tunda yanzu ka riga ka sani. Sai ka kiyaye gaba.
To ɗan yi dariya mana kin ji? Yawa matata, kin haƙura dai ko?
Ni fa ba zan haƙura ba. Sai ka yi min alƙawarin ba za ka ƙara min magana kishiya a gidan nan ba.
Na yi miki alƙawari. Insha Allah ba zan sake miki magana kishiya ba a gidan nan.
To shi kenan, Allah ya yarda.
Su iyalinmu amana ce akan mu kula da haƙƙinsu,
Bawan Allah, kai ne ka yarda kuɗi.
Ni ne ya kuɗi ranka ya daɗe.
in mun ci su ci, tufafinsu haƙƙi ne a kanmu.
Wannan matarka ce?
Matata ce Allah gafarta malam.
Allah ka ba mu damar iko domin mu ba su haƙƙinsu.
Ta zo min da wasu maganganu akan cewa baka ba ta kuɗin cefa.
Wanda ya tauye haƙƙin iyali, Allah ba za ya bar shi ba, domin shi ne wanda ya ba su haƙƙinsu
Kuma yau aka samu akasi ka zubar da kuɗin. Baka ba ta ba, da ta gani ta ɗebo sai ta kama take tambaya akwai halaccin za a ci.
komai komai
Shine nake so in tambaye ka. Da gaske ne baka ba ta kuɗin cefane ko baka ba ta abinci?
To abin da ta gaya ma dai iya san ranta, amma ba gaskiya ba ne.
Malam baya bani kuɗin cefane kuma yana da wadatar yin hakan, ba wai ba shi da shi ba.
To duk lokacin da zan fita malam sai na ɗauki ₦1,000 na bata ga ta nan gurin.
To dakata da Allah. Ya haƙu. Ya haƙu. Ni abin da nake so da kai ka fahimta. Ka ji tsoron Allah. Mace da Allah Ubangiji ya baka, ya baka kiwo ne a hannunka da kai da ita da ƴaƴayenta. Kiwo Allah Ubangiji ya baka, kuma ranar gobe alkiyama sai Allah Ubangiji ya tambaye ka irin wannan kiwon, ka kula da shi ko ka wulakantar da shi. Ka ji tsoron Allah. Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya ce, dakalatul imra'atu bin nari, dakalatul imra'atu bin nari lihirrati rabadatha wa lam tu'imaha wa lam tashrabaha wa lam tatrukaha ta'kulu min ashashil ardi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, Allah Ubangiji ya shigar da wata mata cikin wuta saboda tana da wata mage ta ci, ita take ci da ita, ita take sha da ita, amma ta ɗaure ta, bata ciyar da ita ba, bata shayar da ita ba, bata kwance ta taje ta ci ƙwarin ƙasa ta rayu ba, har sai da magen nan ta mutu. A dalilin magen Allah Ubangiji ya saka wannan mata a cikin gidan wuta. To ina ga matarka da ka je ka auro mutum ba mage ba, ka bar ta a cikin yunwa, me kake zato za ka haɗu da shi na fushin Ubangiji akan ka bar matarka a cikin yunwa? Kuma sannan dakalatul imra'atul jannati, an shigar da wata mace cikin aljanna saboda kare. Ta shayar da kare, Allah Ubangiji ya shigar da ita aljanna, kuma matan nan ma karuwa ce. To ga me kake zato da baka shayar da matarka ba, kai da ka je ka auro ta, kuka yi ka'idar cewa za ka kula da haƙƙinta a gaban wakilanta, a gaban dubunnan mutane suka yarda akan cewa za ka ɗau nauyinta, cinta da shanta da tufafinta da komai nata, amma ka zo ka hana ta abincin da za ta ci. To maza, in kuna shirya da juna da Allah, ka daure ka saka wa matan nan haƙƙinta da ka san Allah Ubangiji ya ɗora mata a kai. Ka gamsu?
Tafiya noman falke shari ya zamo aiki,
Nawa kake ba ta kuɗin ci?
1,000.
a duhu na gano haske zanyen ƙurahin mata. Kifi ya gajar koma shirin kiwar gulma, haƙuri ya zamo kima marashi na saye wauta.
Allah ya kiyaye ka. Allah ya kiyaye ka. Kai da ita duk gabaki ɗin ku haƙƙi ne Allah ya ɗora muku, kowa sai ya kula.
Khadija, ina neman wata alfarma a
Wace alfarma kike nema a wurina, Najat?
Khadija, ina cikin wani hali. Halin da babu wanda zai iya fidda ni idan ba ke ba.
Subhanallahi Najat. Wani hali kike ciki?
Na kamu da soyayyar mijin Zainab. Dan Allah ina so ki ba shi shawara ya aure ni.
Ɗabi'ar zuciya aikinta da zarmiya, ƙarshen ga mafita mai kyau bijirewa ruɗinta.
USM Global Enterprises, katafaren shago shahararre ƙayatacce domin kayan kicin. Ina uwar gida da amarya Ku garzayo ku yi maza-maza ku ziyarci shagon USM Global Enterprises domin morewa da kayayyaki na kicin da na cin abinci kamar su food plus, air flat, silver tray, plastic tray, cups, jugs, lunch box, spice racks, kitchen set, cutleries, pots and bowls. Duk a USM Global Enterprises. Ga masu buƙatar ɗaiɗai ko sari, za ku iya ziyartar mu a shagonmu da ke kasuwar Sabon Gari, shago mai lamba E26 ko kuma shago mai lamba E263 Sabon Gari Market, ko kuma ku tuntuɓe mu a lambobin waya kamar haka: Alhaji 080 39 64 40 29 ko kuma Jabir 070 30 24 20 81 ko kuma Muhammad 070 35 48 73 99. Mun gode, sai kun zo. USM Global Enterprises naku ne. AMI Multi Trading ke yi muku maraba da shigowar watan azumin Ramadana. Ina amarya da uwar gida masu buƙatar cancare ado da kwalliya na 'yan kwalisa domin burge mai gida, ku yi maza maza ku garzo AMI Multi Trading domin samun ƙayatattun kaya wanda mai gida zai na miki kallon hurul aini. Kada ki bari a barki a baya, ki maza maza ki garzayo shagonmu na AMI Multi Trading da ke kasuwar Sabon Gari. Shago mai lamba PBH 11 Iba Road by Market da ke kasuwar Sabon Gari, Kano, Najeriya. Domin kwalkwalewa da cancarewar ado, ki maza maza ki garzayo AMI Multi Trading. A AMI Multi Trading za ku samu lesuna masu quality, za ku samu cordless mai quality, za ku samu chiffon satin mai quality. AMI Multi Trading shagon ku ne za ku samu dukkanin kayan buƙata na sanyawa domin cancare ado da kwalliya. Ga masu buƙatar ɗaiɗai ko sari, za ku iya ziyartar mu a shagon mu na AMI Multi Trading da ke kasuwar Sabon Gari, Ibarot by Market, shago mai lamba PBH 11, ko kuma ku tuntuɓe mu a lambobin waya kamar haka: 07061614132 ko kuma 09060305949. Mun gode.